Jami'ai na gwamnati masu kula da jiha Agadez, gunduma Arlit, da jami'an tsaro wanda suka kula da wannan aikin na mu yaƙi wannan hijirar wanda ba ta da kyau, wanda mun ƙalubalanta tun kullum, wanda mun zo mu ce muku za mu ci gaba da ƙalubalanta. Menene yake wakana 'yan shekarun nan? Abin da aka sani a da, namiji shi ke zuwa bulaguro, shi ke zuwa neman abinci a ko'ina, musamman kuma a ƙasar musulmi. Al'adu na Hausawa na wannan yanki haka nan suke. Abin da aka sani, mutum ya je biɗa, namiji ya riƙe ‘ya'yan shi da matan shi cikin sutura. Sutura tana ina? Tana cikin gida. Addininmu, ni musulmi ne, ku musulmi ne, mu duk musulmi ne. Mun san abin da addininmu ya tanada. Al'adunmu na musulmi ba su ba mu umarni mutum ya tashi ya bar matar shi ta je ta nemo mishi abinci. A'a, wannan malumai za su gaya muku, kuma ina kira ga malumai ku zo duk ilahirin abin da kuka sani cikin Ƙur'ani ko hadis, ku gaya ma wannan mutanen. Me ake buƙata da mata? Sutura. Wato, in baka ba ma matarka sutura ba, ka saba ma abin da Allah ya wajabta maka. Ina ne mace za ta je ta nemi abinci? Ina ne yaro ƙarami zai tashi a ce mishi ka je, ana sa shi haya, tamkar haya ce. Mun san abin da ake ciki, saboda cikaro-cikaro kuke yi na yara, jama'a, 'yan uwa, gaskiya ko ba haka nan ne ba? Yau ranar wanka ba ɓoyin cibiya. Na zo ne muku magana cikin zumunci, babu ɓoye ni a tsakanina da ku. Allah ya ɗaura mini nauyi in kula da ku, ya kamata ko gaya muku gaskiya. Abin da na sani shine yara ake kawowa, cikaro-cikaro ake yi, sai a ba ma mace ta je su bi ta. Wannan abun ni da yake kiwo na gada a bisashe muke ganin shi. Bisa guda ta ɗauki abu ƙanana ƙanana da yawa ta je da su, amma a al'umma musulmi ba a haka. Ta je da su kuma ta aiko kuɗi ko ta kawo kuɗi daidai yawan mutanen da ta ja. Kowane gida a bashi rabon shi, kason nashi daidai da yawan yaran da ya ba da. Subhanallah jama'a, wannan ba daidai ba ne, fi sabilillahi. Ba ni son ƙara magana, amma ya saba ma addininmu. Ya saba ma addininmu. Domin yaro, lokacin da ya kai ya je makaranta, ko ta boko ko ta musulmi, shekara 5 ne yaro yake iya koya. To in ya kasance kai kowace shekara za ka aika shi ya je maka bara can wuri mai nisa, ka ba shi dama ya karatu ne? To bana ka kai shi, baɗi ka kai shi, ya yi shekara 3 ya tayi, kenan ya rabu da makaranta kowace. Kuma bai koyi komi ba, babu sana'ar da zai koya. Amma menene ya saba? Ya saba da titi, zai zama ɗan tasha. So guda ina yawo a cikin titunan Alger, Alger capitale ta Algeria, sai na ga wani yaro ƙarami baƙi gindin wani icce kusa da titi, kusa da motoci. Da yake na san al'amari, na ce wannan watakila ɗan ƙasanmu ne. Da na je na tsaya, sai ga 'yan uwan shi suka zo da baban nashi da yaro. Yarinya ce uwar tashi mai kyau, baban shi yaro ne, shi ma matashi ne mai usuli mai kyau. To wallahi abun ya mini ciwo. Dan musu Hausa suka maida da Hausa. Na ce musu, "Ku mutanen ina ne?" Suka ce, "Mu mutanen Kance ne." Na ce, "Wallahi na yi baƙin cikin da nike ganin ku haka." Kai yanzu, na ce mishi, "Ɗan iska, kai yanzu ka rasa abin da za ka yi, wannan yaron da ka kawo yanzu in wannan motar ta taka shi ya mutu fa, menene ka samu? Ba zunubi ne ba? Menene za ka koya mishi? Shekaran shi 3 ka sa shi ya fara bara, menene za ka yi da shi gobe?"
Na ce mishi, kai Allah ya la'antice ka, saboda yau ya kamata wannan matar taka mai kyau ka bar ta gida. In ma ka rasa abin da ka ci can, ka je wata ƙasa, ka zo kai da kanka, ka yi lebura, ka yi aiki. Akwai masu aikin lebura, masu zauwa daga Nijar, wa'ansu jihohi, ba su kawo yaransu ba, ba su kawo matansu ba. Ka zo ka yi leburanci, ka samu kuɗi da yawa. Da gaske ne wancan na kuɗi ne sakamakon zufa aikin da ka yi. Ka ɗauki kuɗin ka koma gida, matarka tana da sutura, yaro in ya kai shekarun makaranta ya je yi makaranta. Amma ka zo ka ɗauke shi, kai ka tsaya baka aikin komi, kana gindin soro can kana kallon yaronka, kuma za ka ga mota ta take shi, menene ka samu? Mutane da yawa haka suke yi. To jama'a, kuna ganin 'yan kuɗin watakila da ake kawowa, amma mun san asara da yawa ake yi. Ina so ku tuna fa, mutum nawa kuka rasa, mutum nawa kuka musu kuka saboda sun tahi. Ni na gan a Agades inda aka tara matan nan da yaran nan, akwai wasu ƙatta tare da su. Masu dubara su ne dillalan nasu. Wallahi na shiga cikin kewaye, an yi ruwa, ruwan na masu yawa na bana, ruwa sun yi tsami, ga ƙuda, ga kyashi iri-iri, kuma ga tsami wannan ruwan. Wurin bai zamnuwa, cuta ce. In yanzu ba ta kama ka ba, gobe tana kama ka. Akwai illa cikin irin wannan rashin tsafta. Ga mata suna cikin gidaje da aka yi da ragga. Ina mutunci wannan? Na ce musu, ku na ina ne? Suka ce mini mu na ƙasar Matameye ne. Na maida su, kun gane su. Akwai waɗansu suna can, za ni maida su. Har gobe za ni maida su. Saboda na imani babu alheri cikin wannan. Wallahi inda alheri, mu ne za mu ba ku gudunmuwa ku ci gaba da haka. Amma matan nan da na gani da yaran nan, wallahi, wallahi za su yi cuta, wallahi za su yi rashin lahiya. Kuma tsakanina da ku wana, abin da muka sani shine mata kamar wanda na zance ɗazu, ƙanana, ba tsofi ne ba, su je suna bara, to ba sa bara kaɗai. Wallahi kun san da haka. Gaskiya nake gaya muku, na ce muku yau babu ɓoyen cibiya tsakaninmu. Domin yau na fara ɓoye-ɓoye, na ci amanar ku. Haka nake gani, zumunci ne ya kawo ni, amana ce ta kawo ni, kuma gaskiya kaɗai za ni gaya muku. Amma abin da ya kamata ku sani, dallalan wayannan, wayanda suke can, wannan mai gidan shi bango ne kaɗai gare shi, ba komai ba, amma yana sa shi haya, yana cin kuɗi. Masu ɗauka cikin motoci bashi suke ci. Wayannan mutanen bashi suke ci, su je su yi ta aiki, su yi ta bara, su yi ta bara, su suke biya. Ba sa samun komi. Masu motocin suka yi samun kuɗi. A Tamanrasset akwai 'yan iska, 'yan Nijar mazamna can, da sun zo suna kama su, su kai su cikin anguwannin nasu, suna sa su cikin irin wannan gidajen masu rashin tsafta, suke tura su, su kawo kuɗin su, su amshe musu su, su amshe musu su, har su biya kansu. To kuɗin nan da ake biya su ya kai so dubu kuɗin da ake bar musu su, wanda suka yi je suka wannan aikin, ko da yake bara ba aiki ne ba. To jama'a, wannan ba daidai ba ne. A tsaida shi. A tsaida shi, a yi abin da addininmu ya ce. Masu gari, hakimai, ku nike wa magana. Nan gaba ku ne za mu tambaya. Ba za mu yarda ba. Masu motoci, a cikin jawabin nan yanzu haka mota kusan 60 muka kama, irin masu ɗaukan 'yan tahiyar nan na baƙin haure. Mota 60 muka haramta ma irin wannan aika-aikar. Za mu ci gaba da wannan ƙoƙarin. Yanzu haka mutum tsakanin direba da dillali na irin wannan sufurin, mutum 50 muka kama suna kaso, kuma za su jima a kaso. Mun ɗauki doka mai cewa duk wanda ya aika yaron shi bara, kamar ya saida shi. Wanda ko ya saida mutum, doka take azabta shi. Ina ba ku bayanin wannan, ku sani. To hakimai, ku ne na wakilta, Sarki, kana ji na, kai ne wakilin wannan hakiman, kai ne babban su, kai na wakilta, su na wakilta. Duk abin da suka yi kai na sani. Kun ji, duk abin da kuka yi sarki zai gaya mini. In sarki bai gaya mini ba, ya yi kuskure. In ku kuka aka yi wani abu a gari ba ku gaya ma sarki ba, kun yi kuskure. Ni ma in aka yi wani abu ban gaya ma shugaban ƙasa, na yi kuskure. Duk wanda ya kuskure kuma, doka ta ce a hukunta shi. Kusan da haka kenan muna so a tsaida wannan wahala ta yi yawa.